Kanawa mu ƙara faɗa.
Gadara ga dare yayi, jama'ar Kano.
Salamu alaikum, mai girma mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara na musamman akan al'amuran da suka shafi harkokin siyasa, wato Honorable Sunusi Sirajin Kwankwaso. Yau an ɗau kusan kwana 2 zuwa kwana 3, 4 ana ta cece kucen cewar Abdulmumin Jibrin Kofa an kori shi daga ita wannan jam'iyya taku ta NNPP. Me za ka iya cewa dangane da wannan al'amari da wannan batu da yake yaɗuwa a ƙasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai na samu labari 'yan mazaɓar Kofa sun kawo wa shi chairman na party da kuma chairman na local government, wato na wannan karamar kuma Bebeji, sun kawo wa shi chairman ziyara har ofis kan cewar sun ji wata irin magana da shi Abdulmumin Jibrin Kofa yake yi, ina jam'iyyar NNPP mai littafi da hular ilimi, sama ja, tsakiya fari, ƙasa ja, ya fito ina tallan jam'iyyar APC, ina zaɓi shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Bayan shi kuma ina da jam'iyyarsa, yana ganin shi ɗan takara ne. Saboda haka su kuma 'yan mazaɓa suka garzayo gurin shugabannin local government, shugabannin local government suka garzayo gurin shugabannin state. Ɗansu ya ci ya ƙoshi, ya fara taɓargaza, yana ma ya tsallaka layi, yana ganin abin da wato aka sa shi, abin da suka zaɓe shi ba shi ike musu ba. Saboda haka sun ɗau matakin dakatar da shi. Ita local government ta ce ta ɗau matakin korar sama, jiha kuma ta ce ta tabbatar. Wannan dalilin da ya sa yi haka, wannan laifin ya kai laifi, domin ba zai zama cinka a nan kashinka a can ba. Saboda jam'iyyar NNPP ita shiga zaɓe, lokacin da yake neman a zaɓe shi nan ma durƙusa yi kafa bibi ina kuka, ya tuba, ya bi Allah, ya bi jagora, aka ce je dai gobe ya dawo. Saboda haka an kai ruwa rana sosai saboda sanin hadi kafin ma a lamunta a yadda da shi a bashi wannan takara.
To wannan rabu ka ganin ko wani abu aka yi masa?
Abin da ba wani abu da ya bata masa rai, magana ce ta mu tsarin shugabanci na Kwankwasiya. Jam'iyyar NNPP tana da shugabanci, tana da jagorori, kuma jagoranta baya shawara shi kaɗai, sai ya shawarci al'umma, za a yi kaza, wai za a yi kaza. To ashe shi tuni ya tafi yana magana zai kai wa Tinubu Kwankwaso domin a bashi shi, za a bashi minista. Saboda haka yan Kofan ma da ita mazaɓar Kiru da Bebeji baya ta tasa, saboda yana ganin wai Bola Ahmed Tinubu babansa ne zai man minista. Saboda haka amma aikin da zai masa shi ne ɗauko Kwankwaso ya kawo masa. Kwankwaso a raha ya kafa jam'iyya, ya tsaya an ci zaɓe, amma sun zo wai suna dillancinsa da kujerar minista za a bawa shi kankin kansa Abdulmumin Kofa, a zai kawo Kwankwaso sadaka ya taimaka musu ci zaɓe.
To baka ganin ko shi mai girma Injiniya Rabiu Kwankwaso ko yana da ra'ayi ne, tunda haka ji an ce zai ɗauke shi ya kai shi gaban mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Wani ra'ayi? Ai babu ra'ayi. Kwankwaso bai taɓa fitar da ra'ayinsa ba sai ya shawarci yaransa, abokan tafiyarsa, abokanansa, 'yan uwansa na siyasa, sai ya zo ya zauna an shawara. Kuma ya zo inda yake zube ta zubewa yake yi, ce ku zaɓa abin da yi muku, ni direba ne in ja ku kai ku. Saboda haka babu ta inda Kwankwaso ifurta zai tafi wata jam'iyya haka kawai a zaune kara zube, domin da jam'iyyar NNPP muka ci zaɓe. In za a tafi sai an dawo an tambayi waɗanda suke da ruwa da tsaki, kwamitin zartawa na wannan jam'iyyar tamu ta NNPP.
To idan na fuskance ka, har yanzu shi mai girma Injiniya Rabi'u Kwankwaso, wannan talla da jam'iyyu suke masa, musamman ma ita jam'iyyar APC, kana ganin ba gaskiya bane kenan?
To ai ita matsalar da aka samu, ko da jam'iyyar APC tana talla, tana yin talla ne tsakaninta kawai da shi wannan wanda yi shirin sai da ita ko yi shirin cin amanar wato jam'iyyar gaba ɗaya. Shi ne da shi da shi suke maganar su, ba wanda isan da kuma irinsa, babu wanda ike dawowa Izo ice da jagoran Kwankwaso gashi. Kuma abin takaici shine shi na jin tun ina sakandare Bola Ahmed Tinubu suke tare da shi Abdul, a'a, suke tare da Kwankwaso, mai girma Kwankwaso. Saboda haka shi fa yanzu ne izo ya shiga tsaka. Da can Kwankwaso ina sanata, ina rep, deputy speaker na Najeriya, shi kuma ina sanata. Kwankwaso ina takarar gwamna, shi ma Bola Ahmed Tinubu shine gwamnan farko a jam'iyyar su, shi ma Kwankwaso shine gwamnan farko a PDP ta wannan. Duk tare suka yi gwamna. Ita fi gwamna karo na biyu, Kwankwaso ita fi ministan tsaro. Saboda haka idawo ina sanata, Kwankwaso ya dawo shine gwamnan Kano. Suka zo suka yi takara ta shugabancin ƙasar nan, duk tare suka yi. Saboda haka wa'annan abubuwan majama da aka kafa tare suka kafa. Wannan abu ba wai wani abu ne a ɓoye ba, amma ya sa gate, ya sa katangar ƙarfe tsakanin su, shine mai kaiwa da kawowa. Kuma da abin da yake yi a wannan tafiyar, in baka in Kwankwaso bai ma wayo a siyasa ba, ba ta inda za ka bullo ka ma wayo ko ka caji shi.
Mun gode.
To madalla.
Yeah.